An ba ni query ta bayan fage, amma dai na san sha Allah ba laifi ne ba ya shugaba. An ce ko kuma kasancewa tare da mu a wannan wuri, Honorable Sani Mai yawa, Sani Yakubu, ba ka saba na shi sa nake kira ni kira da ake daidai ba. Na honorable, muna barka da zuwa. Haka zalika DG na
Sani Yakubu, haka ne.
DG na JIBWIS Nigeria, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Ya shugaba, mun yi kamar yadda aka bada umarni, mun zaunar da su ɗaya bayan ɗaya, da wakilai da waliyai, waliyan amare da wakilan angaye sun zauna. Sheikh Imam Abbas ya nuna musu yadda za su yi siga a lokaci guda, kuma sun yi haka. Sa'annan sai muka shiga layin waɗanda ba mahaddata Alkur'ani ba, aka yi 10 na farko, sa'annan aka yi 10 na biyu kafin isowar ku, ya shugaba.
Masha Allah.
Don haka ina ga zan miƙa abin magana ga shi Sakatare Janar na JIBWIS Nigeria, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, domin gabatar da abin kamar yadda ɗazuwa gabatar da shi, insha Allah.
An yi jawabai ne ko sai an gama za a yi?
To, ya kamata a yi jawabinsa.
Ya kamata.
Ya kamata.
Dige.
Eh, na'am. To, a daidai wannan
Wani muka gama, in yaso sai a bi shi da jawabi, sai a rufe. To, insha Allah. Okay. Ci gaba din. Insha Allah. Sun riga sun siga. An gama.
A kun yi, an koya musu ne?
An koya musu, za su yi.
Yanzu ne za su yi.
Sun zauna.
Sun zauna, an ce su yi cika, sun sani za su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da ƙara maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya.
Ta fara a kira Sa'adatu Muhammad, ɗaya daga cikin mahaddata, ta zo ta rera Qur'ani ko da aya biyu ne.
A wannan bari ba matsa, sai an gama. Cikin taimakon Allah madaukakin sarki, a kuma nan Bega Junction, Utako, Abuja, birnin tarayyar Najeriya, a wannan masallaci da ake wa laƙabi da masallacin Umar ɗan Khattab. Kamar yadda muka saba irin wannan taruwa lokaci-lokaci, taruwa ce ta farin ciki, inda shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Dr. Imam, jiya Sokoto mun ƙara samu laƙabi na gaba, shi da diplomat Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ta hanyar kwamiti na marayu na Abuja yakan aurar da marayu mata lokaci-lokaci a matsayin aiki na ibada don ƙara neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Babu shakka taimakawa maraya abu ne da addinin Musulunci ya zo da shi.
Ka san da an gama ɗaurawa wani gurin tafiya za su ji jawabi kuma. Akwai hikima shi digi ƙara bayanan wannan da ko kuma jawabin ne ma.
Wani abin da zai ba da sha'awa, aurar da marayu tsari ne da addinin Musulunci ya zo da shi, da taimakawa maraya ta fuskar ilimi, ta fuskar abinci, ta fuskar sutura, da duk abin da zai taimaki maraya. Yana da ƙona zuciya ƙwarai da gaske kaga marainiya ta zama budurwa, Ta isa aure kuma duka dangin ba ƙarfi, a rasa yadda za a aurar da ita. Wataƙila ga saurayi shi ma yana son auren ta, kuma shi ɗin ma ba mai ƙarfi ba ne. Ƙarshe abin sai ya zama mutu kwakwai rai kwakwai. Kenan irin wannan tsari zai kawo sauƙi wajen irin waɗannan matsaloli da marayu ke faɗawa ciki. Wannan yasa shugaba ya hararo wannan matsala.
Saboda gurbin an yi kowanne.
A sanadiyar haka ake aurar da waɗannan marayu.
An yi jawabin Tsarin yake kafin a soma.
Shugaba ya gabatar da irin wannan program a garin Kazaure a jihar Jigawa. Ya gabatar da irin wannan program a Jimeta, jihar Adamawa.
Na soma karatu, na soma magana sai.
Sannan ya gabatar da irin wannan program ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a wannan masallaci. Allah ya saka masa da. A tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan a wannan masallaci, shugaba ya hau wannan mimbari ya ce daga yau idan aka samu marainiya ta haddace Alƙur'ani mai girma ido 60 a kanta, ta isa aure, ta samu miji, amma aka rasa mai aurar da ita, shugaba ce babu yadda za a yi alaran ya a bata tana tangadi a cikin gari ba ta yi aure ba. Ya karɓi rayuwarsu ta zama marainiya. Wannan baiwar Allah da maraicin nata da sabunta gasar a musulunci, duk da haka ta ce ita kuma abin da za ta yi wa Allah sai ta haddace Alƙur'ani mai girma. Ta haddace izo 40, sura izo 20, kuma sai Allah ya kawo miji. Da aka yi shugaba bayani ya ce to waɗancan marayu guda 10 da aka ɗauko zai aurar da su, ita kuma wannan da izo 40 ya ba ta kyautar sauran izo 20 ɗin, ita ba ta shiga, za a aurar da ita. Wannan yasa aka aurar da su guda 11. Ina jin wannan shi ya haska bana ma marayu suka zama guda nawa? Guda 11 ma da ta Alƙur'ani mai girma. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar shugaba albarka. Ko da mu da muke taruwa muna rufa wa shugaba baya wajen irin wayannan aikace aikace na alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Wayannan amare da za a daura auren su da angwayen, Allah ya sa wa auren rikin albarka. Kamin mu je ko ina, za mu fara kiran shugaban kwamiti na marayu, Mutawallan Sunna, Mutawallan Izala, Mutawallan Digi, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, Deputy Director Finance and Admin, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, First Aid Group. Wannan na rasa yadda yake, shi ba matashi ba, shi ba dattijo ba, sai ka yana kan boda haka, sai ka rasa yadda zaka tura shi. To ko ma ina yake dai, Allah ya kara masa albarka.
Amin ya Allah.
Yana cikin manyan mukarraban shugaba da shugaba ke ɗora musu assignment, kuma da wuya a ɗora musu assignment kaga an samu feluwa. Na'am, za mu gaice shi domin ya faɗa mana ina aka taso, ina aka kwana, ina kuma za a nufa.
To masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma babban shugabanmu, shugaban Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Afirka da ƙasashen Turai, a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, wato DG na Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan wato ƙungiya mai albarka. A babban baƙonmu a yau, Honorable Sani, wanda shi ne wanda ya tolo shugaba yana gaya masa cewa gobe ina jibi ina aurar da marayu guda 31 a Abuja ranar Lahadi. A gabana sai ke da shugabanni kuma kowace mace guda ɗaya ko marainiya guda ɗaya na saya mata tela a Hausanmu na Sokoto, keken ɗinki a Hausan Kanawa. To ƙalubalen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan tsayuwa da na yi, waɗanda ba ambata sunayensu ba a wurin gabatarwa sun yi haƙuri domin muna yi abu a gurguje ne.
Kowa ya ga a lokacin da muka yi wato taro na farko bayan azumin Ramadana na bara, wanda shi Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya umarce mu mu yi a wannan ƙasa, a wannan masallaci, tare da sakataren za a Dr. Kabiru Haruna Muhammad Gombe. Mun ciyar da abinci, mun ba marayu sutura, mun ba su kuɗin ɗinki. Muka haɗa kuɗi, abinda muka kashe a lokacin ne naira miliyan 47. A marayun da muka ciyar su 4,412 a daidai wannan lokaci da muka ciyar. Sa'annan marayo 320 muka ba su scholarship, muka ba wato muka ba su, muka sa su makarantun ne domin a karantar da su, su tabbata suna da uba a raye, shine Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau. Guda 360, a kowane yaro ɗaya mun biya masa naira 50,000. Idan ka haɗa muna da miliyan. Shugaba Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau sai ce, to ai wannan auren da muka ce za mu aurar da mata marayu guda 20 wanda muka saba aurarwa, wanda shi ke ɗaukar ɗawainiya da nauyin aurar da su, ya ce bana na ƙara kamar yadda na ƙara bara ga marayu mahaddata ƙur'ani 'yan mata guda 10. Mu ko muka ce 11, kamar yadda Malam Kabiru ya ambata, sai muka suna irin ta bara. Saboda haka yanzu muna da marayu mata mahaddata ƙur'ani guda 11 waɗanda za a ɗaura aure a yau. Sauran marayu waɗanda ba mahaddata ba ne amma marayu ne, su ma guda 20. Idan ka haɗa ka sami total na mutum a 31, wanda shi bawan Allah da ya sai keken ɗinkin nan, shi ma ya sai keken ɗinki guda 31, ya ce kowace mareniya a bata guda ɗaya. To bayan wannan, idan ka haɗa, mun ba da tallafi a marayu waɗanda muke koya ma karatu, waɗanda ake koya ma keken ɗinki, waɗanda ake koya ma walda da sauran aika, su ma mun gasa naira miliyan 3. Idan ka haɗa total ɗinka, muna da naira miliyan 100,800. Shi muna kashe a shekarar bana tun daga watan azumi da ya ƙare zuwa yanzu. Daga cikin wannan source ɗin, ina tabbatar maka rabin kuɗin nan duk Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau shi ya finance wannan abu. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. A marayun nan, wato mahaddata Qur'ani guda 11, kowace marainiya guda ɗaya mun saya mata gado wanda za ta kwanta a ɗakin mijinta. Mun saya mata katifa, irin katifa nan mai sunan katifa, za ku gani a waje ko kun gani a waje. Mun saya mata kujeru set guda ɗaya. In na ce set, ba ina nan kwara ɗaya ba, wato ma'ana Kano. Mun gama, mun saya masa wulgurowa, wannan abu da ke tashi tsaye wanda aka sa kaya a cikinsa. Mun saya mata filo set guda biyu. Mun saya mata atamfa turmin zane guda biyu. Mun saya mata zanin gado guda biyu. Mun saya, wani bawan Allah ya ba ta keken ɗinki guda ɗaya. Sannan ga kuɗin tallafi, idan muka ba ta gadonta yanzu, ga naira 50,000, mota da zai kai ta har gidanta, ko da ita ba ya ce ko kuma ba barbariya ce, ɗayan biyu. Sa'annan muka ɗauka kuɗi cash naira 200,000, shugaba ya ce mu bata domin idan ta tafi ta samu na tallafi na fara amarci da angonta. Wannan shi ne abin da za mu mata wannan baiwa Allah mahaddaci a Ƙur'ani. Shugaba Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce mai wannan gadon da muke magana da kujeru da komi ba mun abin da muka kashe ba kowane guda ɗaya naira miliyan 1,500,000 kowane set ɗaya. To sai muka dawo ga sauran marayu guda 20. Su kuma waɗannan sauran marayu guda 20 da yake ba mahaddata Ƙur'ani ba ne, amma dai marayu ne, kamar ni yanzu marayu ne.
A kuɗin da muka za mu ba ta ita ma, muna yanzu kowa ya san muna cikin halin cashless, don haka muna da cek mun rubuta na 500,000. Shugaba zai miƙa mata cek ɗinta a hannunta in Allah ya yarda sati mai zuwa na gobe. Idan ta je banki gobe ko jibi, za ta samu wannan kuɗi ₦500,000 zuwa ga akawun ɗinta. A da muna basuwa cash, yanzu kuma muna cashless. Samun cash ɗin ya gagare mu, da haka muka nemi wannan, muka rubuta mata cek da sunanta da sunan akawun nambanta da wanda da bankinta. Don haka muna ba ta cek ɗinta, gobe za ta je banki ta karɓi kuɗinta, amma ba za a ba ta cash ba. Kar ta je ta dawo ta je mana ai ta je a hana ta. La, ba a badawa cash, sai dai a tura cikin akawun ɗinta, ta rubuta cek ɗinta a akawun ɗinta ta karɓo, ko kuma ta je POS ta karɓa a akawun ɗinta. Wannan shi ne abu na biyu. Ita ma tana da zanin gado guda biyu, tana da zanin turmin zane guda biyu, sa'annan tana da keken ɗinki guda ɗaya wanda bawan Allah nan ya bata. Wannan shine abu na ƙarshe. Da fatar da addu'a Allah Ubangiji ya saka ma Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da makarrabansa a Dr. Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da mafi alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Zanin gado na yi kuskure, guda ɗaya ɗaya ne da su mata waɗanda ba ma a da Qur'ani ba, ba biyu ba, guda ɗaya ne. Yanzu aka gyara min kuskure na. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An shiga ta shiga bin jaddi.
A takbir. Jawabi ke da muka saurara daga shugaban kwamitin marayu
Aje na zo kai.
inda ya bayyana muku yadda wannan tsari ya gudana kamar yadda shugaba ya ba da umarni. A cikin kun ji kowace mareniya, bayan an haɗa mata kayan aure gaba ɗaya, kuma an ware mata kuɗin mota da za ta kwashi kayan da ta tafi har garin su. Idan ango bai bata ba, tana da nata. In ya bata kuma, sai ta ɓoye nata, inda isasshen gida sai ta riƙa ɗan shan shayi a hankali a hankali. Abu na biyu, shugaba ya baiwa kowace cikin wayannan amare tsabar kuɗi ₦200,000 domin idan ta je gidan mijinta samu jari da za ta iya ɗan tokara wa kanta. Shugaba ya hararo cewa mazaje yanzu fa sai a hankali. Tsofaffin masu mata ma kokowa ake wani lokaci da cefane, wata ran ya kare cefane, wata ran cefane ya kare abu. Idan ita ma akwai ɗan abin da take yi, yan wasu matsalolin ba sai ta ɗora mashi ba. Wannan yakan ƙara danƙon zumunta irin na aure. Allah ya ƙara albarka. Kai kuma ango, ba an ce a soke maka nauyin da Allah ya ɗora maka ba ne. Kai za ka kawo duk abin da Allah ya ɗora maka kawo. An gane wannan? Kar kuma ka lallaba ka ce da Allah 200,000 nan da baka bashi, kai ka fi ka sani yadda ake yi, ka yi faka faka ƙwace mata kuɗi ka murƙushe. Idan ka haka baka kyauta ba. Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan za mu wuce kai tsaye mu gayyaci wato waɗannan waliyai domin mu shiga gadan-gadan cikin abin da ya tara mu, yadda za mu kammala da wurin Allah ya yarda, mu kuma saurari jawabin shugaba cikin taimakon Allah madaukakin sarki. Wani abin da zai ba ku sha'awa, wannan bawan Allah Honorable Sani Yakubu, shugaba ya gaishe sai ce ɗanmu. Ko san me yasa shugaba ke ce masa ɗanmu? Saboda yana auren ƴar Sheikh Abubakar Giro Argungu. To kaga wanda yake auren ƴar Malam Giro ya yi mamaki gaba ba har munan gurin ɗanmu ne. Saboda haka mutum kuwa ya fi mu tsawo, ya fi mu tara dala, ya fi mu ɗan farin gashi kaɗan, duk zai gama mu da zuwa zai dole a zuwa zo da mu. Kwanan nan a jihar Kebbi Wannan bawan Allah ya aure da marayu guda 301. Wannan shi kadai ya aure da marainiya guda 301 ya aurar da su. Shi yasa da ya ji shugaba, mun haɗu da shi a airport a Sokoto, an gayyaci shugaba buɗe wasu masallatai na Juma'a.
Ake kawai su taso gaba ɗaya, sai an kira su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Abin nan zai buɗe wasu masallatan Juma'a a jihar Sokoto. Muna sauka airport sai gan shi. Bayan sun gaisa, sun ɗan yi raha da suka saba ta tsakanin ɗa da iyayensa, sai shugaba ce masa, kuma ina da auren da marayu a wannan rana ta Lahadi, kuma ina gayyatar ka a hedkwatar ƙungiya. Shugaba ce, na ji ka auren da marayu, ba gayyace mu ba. Ya ce, a shugaba, na ɗan takaita gayyatar ne. Ka san mu 'yan siyasa ne, muka ɗan buɗe ƙofa kaɗan, aikin da muke so Allah ya biya mu sai a shugaban da siyasa a ciki. Ƙarshe muka wasa 'yan lambata mu a tabbatar da ita gaba ɗaya. Ya ce shi yasa na takaita gayyata. Ya ce to ina yayin da zan aurar da marayu guda 31. Ya ce shugaban, Allah ya da zan zo, sannan kowace marainiya shi ne tela ba bai ɗinkin ba. To sai na fahimci karatun, domin za a kawo mun amarya kuma ka ɗauka da tela, ya ka haɗa rikici a gidana. Allah ta'ala ya samu dace. Shugaba, duk wannan yana cikin albarka da Allah ya sa wannan shugabanci naka. Muna addu'a wannan shugabanci Allah ya ƙara masa albarka. Shugaba ce dan sannan ya tashi mutane su gaishe. Wannan shi ne wannan bawan Allah wanda ya wannan aiki. Ko mutum ya fi matsayi dai, oho, ni ne dai uba, sai ga da za a yi da wannan. Muna gayyatar waliyai na waɗannan marayu guda 11 da za mu fara da su. Waliyan muke gayyata su taso gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Jama'a, kuma da sunan su akwai Imam Abbas Uzairu, akwai Shehu Hassan, akwai Haruna Garba ɗan Yaya, akwai Haruna Garba ɗan Yaya, shi har wakilci biyu zai yi. Akwai Nasiru Abdullahi, akwai Imrana Hayatuddin, akwai Muhammad Abdullahi Azare, akwai Nasiru Abdullahi, akwai Yahaya Adam Abdullahi. Wakilin ango na farko, Professor Ahmad Bello Dogarawa. Yau har ka hada farfesoshi a ciki. Akwai Labaran Ibrahim, akwai Abubakar Muhammad, akwai Mansur Yusuf, akwai Yan Munir, akwai Sagir Muntari, akwai Nahiru Bala Misau, akwai Sa'idu Abdullahi, akwai Aliyu Isa Shu'aibu, akwai Yan Kamilu Suleiman, akwai Musa Haruna. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am, za mu fara da ango da amarya na farko. Ango shine Tukur Bello, shine ango. Amarya ita ce Sa'adatu Aminu Muhammad. Alarammiya Sa'adatu Aminu Muhammad. Ba muna kira ango da amarya su fito ba ne. Na'am.
Suwaye na farko?
Sadaki da aka bayar domin auren ango, ya ba da sadaki ₦200,000.
To shi za a fara ba, in yi magana zai.
Wakilin ango wanda zai nemi aure, Farfeso Ahmad Bello Dogarawa. Wakilin amarya, abinda waliyin amarya, ita amarya wali take da shi ba wakili ba, shine Imam Abbas Uzairu. Ga alama na wato wakilin ya ƙara wakilta wakili kenan. Wannan ya yi daidai, an ce wakilin wakili kal wakili, wakilin wakili shi ma mene ne? Shi ma wakili ne, amma wannan addinin Musulunci. Amma Bature bai da wannan ba, ya ce a delegate cannot delegate to another delegate the power delegated to him. Shi ne delegatus non potest delegare. Na'am, sai su gabatar da siga. Oh, ana ta yin siga.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Lawal. A wakilin Muhammad Bello.
Amarya ta Maryam Hassan.
Nema ma auren bisa sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Angonta shi ne Mubarak Ibrahim.
Sa'adatu Aminu Muhammad.
Mun ambaci sunan wakilai da wani ya ɗazu.
Wali Ismail Muhammad.
Amarya ta uku, Maryam Garba ɗan Yaya. Na'am, shi ma sadakin ₦200,000. Sadaki na 200,000 saboda shaidu ku shaida.
Sunana Wakili waliyin Sa'adatu Aminu.
Na aurar da ita bisa
Amarya ta uku, Maryam Garba ɗan yaya.
180,000, kuma ya biya lakata.
Angonta Shine Idrisu Musa Abdullahi.
Allah ya sa albarka.
Na amsa mashi, insha Allah za a kai mashi.
Waliyin amarya Haruna Garba ɗan yaya, wakilin ango Abubakar Muhammad. Ango ya ba da sadaki ₦300,000. Daga nan sai amarya ta huɗu, Aina'u Garba Musa. Ana nan ne Aina'u Garba Musa, angonta shi ne Muhammad Awal Abdullahi. Waliyin amarya Haruna Garba ɗan yaya, shi ma ango bai zo da kansa ba, ya turo wakili Mansur Yusuf. Amarya ta biyar, Hafsat Sani. Sadakin amarya kuɗi cash ₦300,000. Muna jin daɗin yadda muke jin sadaki yana tafiya daidai. Amarya ta biyar, Hafsat Sani, angonta Harisu Abubakar, waliyin amarya wanda zai ba da aurenta Nasiru Abdullahi. Ango bai zo da kansa ba, ya turo wakili. Wakilinsa shine ɗan kuma ya ba da sadaki ₦150,000. Amarya ta shida, Rabi'atu Muhammad Bello, angonta Salisu Tasi'u. Waliyin amarya Ibrahim Hayatuddin, wakilin ango Sakir Muntari. Kuma ango ya ba amarya sadaki ₦200,000. Amarya ta bakwai, Khadija Suleiman Abdullahi, angonta Jabir Jibril. Waliyin amarya Muhammad Abdullahi Azare. Ango bai zo da kansa ba, ya turo wakili, shine yan ɗayan Bala Misau. Amarya ta tara, Fatima Suleiman, angonta Sabi'u Shu'aibu. Wani amarya da ya ba da aurenta Yahaya Adam Abdullahi. Ango kuma wakilinsa shine Aliyu Shu'aibu. Shi ma ango ya ba da sadaki ₦150,000. To bayan wannan sai amarya ta 10, ita ce Rabi'atu Zubairu. So Allah ya sa wa auren albarka da sauran amaryakin baki ɗaya. Shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai amarya ta 11, Salima Muhammad, angonta Salisu Suleiman. Wani amarya da ya ba da aurenta shine Suleiman Abubakar. Wakilin ango da ango bai zo da kansa ba, amma ya turo kwakwaran wakili, shine Musa Haruna, kuma ya ba da sadaki ₦200,000. Jama'a, ban sani ba ko kun shaida waɗannan auren da ke. Wakilai sun nema, waliyai sun bayar, wakilai sun karɓa, kamar yadda shari'a musulunci ta tsara bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sadaki ya shiga hannu, ba samu wanda ya makare akan hanya ba. Za mu ce shugaba ya musu fatan alkhairi kalma ɗaya kamin mu kira rukuni na gaba.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawm. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan aure da aka daura, waliyai sun aurar.
Wa alaikum salam. Dan ina cikin taro sai na tashi.
Kuma an biya sadaki, sannan ga shaidu kuma sun shaida. Ina addu'a Allah subhanahu Ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure.
ba magana, mun tashi zan kira ka.
Allah madaukakin sarki ya ba su zuriya, ba su albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon kiyayewa. Wayannan amare dukkaninsu da aka ɗaura guda 11 mahaddata ne na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ina ƙara jan hankalin wakilai ku isarwa su mazajen da suke auren waɗannan ‘ya'ya namu, bayan marayu ne kuma mahaddata ne na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka su girmama su saboda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan littafi na Allah maɗaukakin sarki da suke ɗauke da shi. Sannan duk wanda bai haddan Qur'ani ba a cikin mazajen, to.
To yanzu Allah ya ba shi wurin da shi ma zai haddan Alƙur'ani. Za ka yi daure ya yi ƙoƙari ya koyo karatun Alƙur'ani da hadda a wurin amarya. Allah ya ba da iko haka. Da yawa daga cikin wasu magabata a wurin ainihin wato iyalansu mata suka koyi waɗansu abubuwa na karatu. Saboda haka ba ƙasƙanci ba ne idan hajiya ko amarya ta koya maka karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ya sanya albarka. Su kuma mata da muka aurar marayu mahaddata Alƙur'ani, ina ƙara musu wasiya da tsoron Allah. Allah ya ba su Alƙur'ani mai girma, a lokacin da suke tare da mazajensu su nuna ladabi da biyayya da ke nuna cewa suna ɗauke da littafin Allah. Saboda haka su san Allah ya girmama su, ya martaba su. Allah da ya ba su ikon haddin Qur'ani kuma shi ce a girmama ainihin wato mazaje. Ba sai an ja miki aya ba, kin san matsayin mijinki da darajarsa da martabarsa. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuriya masu albarka.
Da shugaba, wannan wasiya ta ka Allah ya ba da aiki, ikon aiki da ita.
Amin.
Amare ku yi biyayya, in ji shugaba.
Ƙwarai ku.
Angwaye ku girmama waɗannan amare saboda Ƙur'ani mai girma irin 60 da ke kansu. Sannan in ta kama za ku fa'idantu da ilimi daga wajensu, ku fa'idanta. Abu ne mai kyau. Muna kira zuwa ga rukuni na gaba daga amarya ta ɗaya zuwa ta 10 kenan?
Zuwa ta 10, eh.
Zuwa ta 10. Wato shugaba, akwai wani abin da ya faru da wannan bayanin da aka yi tunanin da shi. Wani babban alhaji, amma ya rashin sa bai karatu ba, amma matar hajiya ta yi karatu sosai.
Allah sa ba a Gombe ba ne.
Yaran gida duka ta dora su a hanyar makaranta. Shi kuma alhaji Allah ya masa albarka, yana girmama iyalin, yana kula da su, yana ƙara ƙarfafa musu gwiwa, amma dai shi Allah bai kaddara ya karatun ba. Barayi suka dinga gidan haji da daddare. Alhaji ya ji ana harba bindiga, ya faɗo daga kan gado. Ya ta da hajiya, lafiya hajiya? Ya ce hajiya, barayi ne suka shigo. Ya za a yi hajiya? Ta ce sai mu koma ga Allah alhaji, a ta addu'a. Alhaji ya ce to hajiya, ku ta yi kusan ku kuka karatu. So hajiya da yara mai hasbunan lahu na yi, mai kullum su wani na yi, kowa na karanta tashi. Shi kuma alhaji yana leƙawa ta labule ta wanda yana hajiya ku kara addu'a, ga su suna matsowa. To can dai da ya matsa wa hajiya lamba, hajiya sai ta ce alhaji kai maka dinga yin addu'a mana. Ya ce kina da gaskiya hajiya, ni ma ƙarar nan ta buka attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Waliyan da wakilan, saboda ku ne masu ba da shaida. Amarya ta farko ita ce Shamsiya Muhammad. Waliyin Shamsiya Muhammad shine Muhammad Rabi'u Yusuf. Angon da ya sadado ya aure ta shine Abubakar Mubarak Umar. Wakilin ango shi kuma shine Abubakar Umar. Sadaki ₦150,000. Amarya ta biyu Rahmat Muhammad. Waliyinta N Abdul Rahman Bello. Ango shi da Abubakar Husaini. Wakilin ango M Muhammad Yunusa. Shi ma sadaki ₦150,000. Amarya ta uku Hafsatu Usman. Waliyinta Abdullahi Usman. Ango Zakari Muhammad. Wakilin ango M Shu'aibu Mai Yaro. M Shu'aibu Mai Yalo. Mai Yalo, Allah ya kara albarka, Allah ya kara sani. Sadaki ₦150,000. Amarya ta huɗu ita ce Salma Saleh. Waliyin amarya Abdulkarim Ɗahiru. Ango da ya saɗaɗo shi ne Abubakar Haruna. Wakilin ango da ango bai zo da kansa ba shi ne M Kamal Yusuf. Sadaki 150,000. Alhamdulillah. Daga nan amarya ta biyar ita ce Hauwa Usani. Waliyin amarya shine M Umar Sani. Ango Musa Muhammad.
Wakilin ango M Iliya Abdullahi, sadaki shi ma ₦150,000. Waɗannan duka sun yi anko ɗin sadaki. Amarya ta shida, Jamila Muhammad. Waliyin amarya Adamu Ibrahim, ango Abubakar Haruna. Wakilin ango Haruna Muhammad. Ga alama baban ango ne wakilce shi. Sadaki ₦160,000. Amarya ta bakwai, Zainab Usman. Waliyin amarya Adamu Abdulmalik, ango Adamu Isa Abubakar. Wakilin ango Musa Abubakar, sadaki ₦150,000. Amarya ta takwas, Halimatu Ishaku. Waliyin amarya Usman Sule, ango Safiyanu Yusuf Magaji. Wakilin ango da ango bai zo da kansa ba, shine Isa Mamman, sadaki ₦100,000. Amarya ta tara, Murjanatu Haruna. Waliyin amarya Abdullahi Takura, Abdullahi Tukura. Ango Kabiru Adamu, wannan takwarana ne, ina taya shi murna. Wakilin ango Ɗahiru Alƙali, kuma ya ba da sadaki ₦150,000. Amarya ta 10, Fa'iza Ɗan Juma Musa. Waliyin amarya Isa Usman. Daga nan sai ango Bisalla Musa. Sai wakilin ango Muhammad Ibrahim, sadaki ₦120,000. Amarya ta 10, Fa'iza Ɗan Juma Musa. Waliyin amarya Isa Usman. Isa Usman. Oh, muna maimaitawa ne kenan. Na'am, muka ce ango Bisalla Musa, wakilin ango Muhammad Ibrahim, sadaki ₦120,000. Su ne guda 10 daidai? Mutum 10 ne a sama ko 11? Na'am. Waɗannan su ne angwaye, abin da waliyai da wakilai a madadin angwaye da amare. An yi siga an kammala? To shugaba, siga ta tabbata kuma shaidu sun shaida sadaki da aka bayar. Waɗannan auraraki sun tabbata. Za mu miƙa shugaba makirfon da ya musu fatan alheri.
Alhamdulillah, siga ya gabata tsakanin wannan guda 10 wayanda suke marayu ne, sannan wakilan angwaye sun karɓi auren a madadin angwaye, waliyai kuma sun aura, wakilan sun karɓa bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna muku wasiya da jin tsoron Allah wurin riƙe wayannan marayu mata waɗanda Allah madaukakin sarki ya umarce mu da kiyaye haƙƙoƙi na marayu saboda rauninsu. Babu wanda zai so a ce ya mutu ya bar 'ya'yansa cikin rauni da tashin hankali da damuwa. Waɗannan iyaye na waɗannan marayu ba sun zaɓi su mutu a wancan lokaci ba, su bar 'ya'yansu da wannan rauni. Allah ne ya kaddara haka. Saboda haka kuma ku ji tsoron Allah. Allah ya ba ku amana waɗannan ‘ya'ya marayu da kuka gansu kuna son su, ku tausaya musu, ku riƙe su saboda Allah subhanahu wataala. In kun yi haka, Allah zai tausaya muku, zai sanya albarka. Ina kuma addu'a su ma ‘ya'ya wannan marayu, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama ku da yin aure, ko da iyayenku ba sa raye, ku ji tsoron Allah, ku yi ɗa'a, ku yi biyayya. Saboda ɗa'a ku da biyayya ku sai Allah ya tausaya wa iyayenku da suka gabata. Shi kansa wanda ya zauna da ku zai ji daɗi ya ce, Allah ya ji ɗan baba, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Saboda daɗin zama da ya ji da ke. Saboda haka sai kenan ke za ki nema wa iyayenki rahama ta hanyar biyayya da da'a ga mai gidanki. Ko damuwa a dabi hanyar da za a bi a warware. Kusan wayanda kuke aure ba 'ya'ya ne da ba sa iya yin laifi ba, ba ma'asumai ba ne, za su yi kuskure, za su yi laifi. To a yi haƙuri. Manzon Allah ya ce mu yi haƙuri da mata da irin karkatar da suke da shi. In mun yi haƙuri, Allah madaukakin sarki zai ba mu ladan haƙuri, kuma mu ma za mu ji daɗin zama tare da su. Allah ya muku albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zuriya masu albarka.
A takbir. Jawabi muka saurara daga bakin shugaba bayan kammala ɗaurin wa'annan auren wa'annan amare guda 10. Sai rukuni 10 na ƙarshe, muna buƙatar waliyai da wakilai su taho su hau kan kujera. Ga alama waliyai da wakilai sun zauna, kowa ya shirya tsaf domin gabatar da siga. Da wannan za mu kira zuwa ga wakilai da su nemi auren a madadin waɗanda suka turo su wakilci wajen waliyai a tabbatar da siga ta kammala. Dama alhamdulillah duka waɗannan angwaye da waɗannan wakilai da waɗannan waliyai, maluma sun zauna da su, an yi training nasu da yadda ake gudanar da siga a shari'ar musulunci. Ba siga irin ta yan bid'a ba, muna neman iri irin me irin mutum. To mun ba ku, to mun karɓa. Wallahi kai shaida, ka shaida zo. A daidai lokacin da wakilai da wakilai su gudanar da wannan aiki, za mu gabatar muku da sunayensu domin ba da shaida. Amarya ta 11 ita ce Hawwa'u Yakubu, waliyin ta shi ne Salisu Muhammad, ango Ismail Umar, wakilin ango Malam Baba Musa. Ango ya ba da sadaki ₦150,000. Amarya ta 12 Aisha Yahaya, ango Sa'idu Abdullahi, waliyin amarya Sa'idu Abdullahi, ango Ziyanu Ilyasu, wakilin ango Aliyu Isa, sadaki ₦170,000. Amarya ta 13 ita ce Amina Shehu, waliyin amarya M Isa Bala, ango shi ne Muhammad Bulama, amma Bulama bai zo da kanshi ba, ya turo wakili. Wakilin shi ne Alhaji Kabla Abdulrahman, kuma da sadaki ₦150,000. Amarya ta 14 Zainab Abubakar, waliyin amarya Abubakar Ibnu Abubakar, ango Bilyamin Ismail, wakilin ango M Nasiru Azabawi. Alamuna nan na mutumin zuba ne. Sadaki ₦150,000. Amarya ta 15 Hawwawu Muhammad, waliyin amarya Abubakar Kafinta, ango Abubakar Ibrahim, wakilin ango Abubakar Salihu, sadaki ₦150,000. Amarya ta 16 ita ce Malama Hamamatu Dauda, waliyinta M Muhammad Azari. Daga nan sai ango shi ne Shu'aibu Ismail, Wakilin ango ɗan Umar Woɗi. Sai sadaki ₦150,000. Amarya ta 17, Hawa wa Aliyu. Waliyin amarya Aliyu Salihu, ango Ilyasu Suleiman, wakilin ango M Salisu Suleiman. Sadaki ₦150,000, kuma ₦150,000. Ai an soke 150. Sadaki ₦200,000. Sadaki nawa? ₦200,000. Daga nan sai amarya ta 19, Maimunatu Idris Muhammad, waliyin ta Mala Abubakar Imam, ango Hassan Yahaya, wakilin ango M Salisu Muhammad. Sadaki shi ma ₦200,000. Sai amarya ta 20.
Alhamdulillah, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka cikin wannan wakilai bayan sun ba da sadaki kuma sun karɓi auren a madadin angwaye da suka zo musu, da suka zo a madadin su. Ina addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa ciki.
Amin.
Abinda na gaya na farko da na biyu shi nake ƙara gaya muku. Kuna wakiltar waɗanda suka turo ku don ku karɓa musu aure. Wayannan 'ya'ya marayu ne, a kula da su. Kada ango ya ɗauka iyayenta ba sa raye, iyayen suna raye, domin waɗanda suke aurar da su a wannan lokaci, wannan ƙungiya ce mai albarka ta Jama'atu za su yi Iqamatus Sunna.
A yana da A gado nake da buga da
Wannan ya ishi duk mai sauraro ya gane irin kulawa da wannan ƙungiya ke yi wa marayu a duk lokacin da wato suka zamanto wani hakki nasu ake nema a tsare musu, to wannan ƙungiya a shirye take ta tsarewa marayu hakkokinsu bayan tausaya musu da sanya su makaranta har kuma da aurarwa.
Yana cikin waɗanda za mu sauri za a Da dama yana Amma sai ka yi karatun Qur'ani.
Da haka duk lokacin da aka samu damuwa, ina fata waɗannan waliyai da suka aurar da wakilan da suke karɓan auren za a nemi hanyar da ya kamata a yi don kulawa.
Ko sa ka rufe mana taron kowa ya so Qur'ani ta
Babu wanda zai so ya bar zuriyarsa.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Saboda haka duk wanda yake fata ‘ya'yansa kar su tozarta, kar su walakanta bayan bai da rai, to shi ma ya ji tsoron waɗanda aka ba shi amana na waɗannan masu rauni, wato marayu, ya kula da su, ya tausaya musu. Yayin da ‘ya'yansa suka zama maraya, sai Allah ya sa a tausaya musu. Saboda haka kai ba za ka so naka su tozarta ba, to na wani ma da yake hannunka yanzu ka kiyaye, ka tsaya mishi. In ka tsaya mishi, sai Allah madaukakin sarki ya tsaya maka. Ku duba ku gani, ba ma addinin musulunci ba, har ma al'ummomi da suka gabata na Bani Isra'ila, Yahudawa da Nasara, Ƙur'ani ya ba mu labari ba sa wasa da haƙƙi na marayu. Wa idza kazana mithaqa bani Isra'il.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Bakara kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana wato Bani Isra'ila an riƙi wani alƙawari tsakani da su cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, sannan kuma dangi a ba su hakkinsu, haka nan marayu ma ku kiyaye. To ba Bani Isra'ila kawai ba, mu masallata musulmai, sai Qur'ani ya nuna mana alarama, kada ya zama sallah da muke muna fuskantar alƙibla gabas, waɗanda suke yamma suna kallon alƙibla ta gabas, waɗanda suke gabas suna kallon yamma. Kada ya zamanto shine kawai Abinda za ku ɗauka addini, akwai kyautatawa bayan sallah. Laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Sai mai kuma?
وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
To sai me za su yi bayan wannan?
وأقام الصلاة وآتى الزكاة. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Sai yaya?
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To ba dogon wa'azi za mu yi ba, sai dai mu nuna wato muhimmancin marayu. Idan Bani Isra'ila suna girmama maraya, to mu masallata muka fi cancanta da mu girmama su. Manzon Allah ya ce da ni da mai kulawa da maraya haka muke gidan aljanna. Ina maƙwabtaka da manzon Allah wani shiga aljanna. Saboda haka a kula da wayannan marayu, a girmama su. Ina so in gaya muku, duk inda muka samu labari an tauye wa maraya hakkinsa, ana neman a dankwafe shi, ba za mu bari ba, za mu shigo ciki. Akwai waɗansu marayun su an bar musu dukiyan, an bar musu, su ma suna da rauni, sai an shigo an taimake su. Ta yi wasu dangi cikin yan
من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Sahabban manzon Allah sun tambayi manzon Allah dangane da marayu, kyautata musu, ku gyara dukiyarsu, ku sa ido a kai, kar ku ci
An zai kai shi kenan ya wadatar. Ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Ya ya.
Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah shi ya cancanta a gode ma. Sannan ina godiya ta musamman ga ainihin shugaba da ainihin karfansa waɗanda suka gayyace ni wajen wannan aiki, aiki na alkhairi, aiki na marayu. Ba ƙaramin godiya nake ga Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya sa ni samu kaina cikin irin wannan gayyata da aka yi, don gayyata ce ta alkhairi.
Allahu akbar.
Bisa ga bayanin da shugaba ya yi da ainihin kuma sakataren da ya bayani game da abubuwan da aka tare da waɗanda bayan Allah ya yi marayu, na ji an ambata da cewa marayu guda 11 masu ta Ƙur'ani an tare musu gado da kujeru da sauran wasu kayayyaki da kuɗi naira 200,000. Su kuma wanda ba ma da ta Ƙur'ani ba, an tare musu naira 500,000 da sauran kayayyaki da suka biyo baya. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da shugaba da wata wajen shi da alkhairi, kuma Allah shi biya shi, Allah ya sa shi ne sirrin shiga aljanna. Bisa ga wannan, wayannan marayu guda 20 wayanda ba samu gado ba suka samu 500,000 biyar. To zai iya kai ƙoƙari in ƙara ba ni tawa gudunmuwa gare su don su ma samu shiga ɗakin su. Bisa ga wannan, ina roƙo a bani dama sati 3. Bayan sati 3 ɗin nan, wayannan marayu ko wace cikin ta zo ta ɗauki gado wanda za ta amfani da shi. Sai ran 500 da aka ba su, sai ka tuwar sauran abubuwan da suka tanda. Amma na yi alƙawari in Allah ya sa rayuwa ta kai nan da sati 3, insha Allah zan ba kowace marainiya 20 gado wanda za ta amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dama mun ɗan mu ne. Jawabi ya yi kyau. Ci gaba.
Asa DJ faɗi kalma ɗaya? Eh? To ya isa ka to ba ka kawai ka ɗan rufe ba
Lokacin sallah sauran minti sai mu sa
Yanzu ake wai abin nan ruwa ya kai gurbi, in ji mutanen Kebbi. Honorable Sani Yakubu, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda ka ƙara faranta wa wannan rayu marayu da Honorable, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamin mu buƙaci ana raba na su Sani wanda ya karanta mana Ƙur'ani domin rufe wannan majalisi, za mu buƙaci shugaba kamar da na ce ya gabatar mana da ɗan takaitaccen jawabi na ƙarshe na rufe wannan zama, sai kuma Allah ya kai mu zama mai kama da shi na gaba in Allah ya amince.
To alhamdulillah, ku waɗanda kuke zaune kan kujera da wakilai da waliyai, muna muku addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sauran waɗanda suka zamanto shaidu da suke zaune a ko'ina, ko Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka zo don halartar wannan taro mai albarka, kowa da niyyar da ya samu dama ya yi irin abin da Honorable Sani Yakubu ya yi a ransa, cewa ni ma da ina da hali da na bayan ya ba da kekuna 31, keken ɗinki kenan, da kowace daga cikin amarin nan. Yanzu kuma ya lura cewa akwai sauran amare guda 20 waɗanda an ba su kuɗaɗen 500,000 biyar, sai ya ga cewa bai ji an ambaci gadajen su ba. To don haka ya karɓi ɗawainiyar gado har 20 na 'yan matan nan da ake aurarwa guda 20.
21, a 20, eh.
Ana guda 20 kenan, 500,000 da ke hannunsu su yi saura abin da za su iya yi, kuma ga gado, alhamdulillah. Na lura wani ango daga can ya ce alhamdulillah, shi ma ya nan dama yana tunanin da ya to Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa ka ga yin abu don Allah, kai ma muna fata dalilin wannan aure Allah ya ƙara buɗa maka ka samu damar ɗaukar ɗawainiyar sauran yan uwanka da ke gida, waɗanda aure in yi kyau za ka shi kansa ango yake nemawa ƙannin matarsa mazaje, saboda ya ga cewa tarbiyya ya kyau. Ina fata yan matan nan za su yi ladabi da biyayya ta yadda har da gida zai sha'awar kawo waɗansu don su je gidaje. Ina muku addu'a, duk wanda ya zo wani wuri Allah ya saka kai, Allah ya bi da kowa gidansa lafiya. Yan jarida da suka zo, manyan manyan yan jaridu, na ga ta BBC ga shi a nan, na ga na Germany ga su a nan ta gare, na ga sauran yan jarida na Voice of America, duk da kowa ya ba da haɗin kai, yan jarida da cikin gida da yan Manara da yan Sunna TV da yan social media, kowa muna mishi addu'a Allah ya saka alkhairi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana wato karo na gaba don aurarwa, Allah ya ba mu ikon auren da fiye da wannan. Allah ya sa sauran jihohi su ɗauki wannan tsari su ci gaba da yi, kuma Allah madaukakin sarki ya nuna mana Ramadan lafiya, ya ba mu ikon wato yin azumi cikin kwanciyar hankali. Ba zan gushe ba ina ƙara kira da 'yan kasuwa irin wannan lokaci ana fuskantar lokacin Ramadan, Allah ya sa 'yan kasuwa mu su sassauta, su ƙara rage farashin abubuwa don neman albarka. Duk wanda ya shiga kasuwa da inyamuri da kowane ne ya ce me yake faruwa, a ce Ramadan, ya ce wannan Ramadan Allah ya albarka saboda kaya na yin sauƙi. Wannan kuma zai faru ne sai 'yan kasuwar mu sun yi da'awa su ma ta nuna tausayawa domin wannan wata da za mu shiga mai albarka. Allah ya ba da ikon ma masu hannu da shuri a tausayawa masu rauni, a yi ta yin sadaka, a yi ta yin ciyarwa, a yi ta yin abubuwa, da ci gaba da kamun kafa da wata mai albarka su zuwa gidan aljanna. Allah ya gafarta mana, Allah ya sanya albarka.
Ya ce muna nan wayannan ayyuka sai a daure su baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Manya manyan limamanmu, ga wani abokin shugaba nan da ya zo tun daga ƙasar Suriya, Tarif Nuruddin Asuri. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Na ga sahibul kowa, ga ƙarfin tuwo, ga na imani, ga na izala, ga na aƙida. Inda ake samun matsala sai hajiya ta ce a kawo 37,000, ya ce ba da ake tattalin arziki. A nan ne ake samun tsalle a cikin jami'i.
Babban DG na wannan ƙungiya mai albarka, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Can tsallake na ga Dr.
Dr.
Ibrahim Daru Sa'ada, Sakatare na wakil kwamiti ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya.
Yawa. Yawa.
Haziƙin matashin nan da ƙaƙuri, ina ka fito Izala, ina za a je Izala. Allah ya ƙara wa labarai albarka. Shugaban majalisar malamai na Abuja, Awal mai gaskiya da gaskiya ta fi ƙarfin su. Wani mawaƙi ya ce da na tuno da Awal mai gaskiya Shagamu, na san shi can yana bayyana gaskiya, to ko a arewa na ga bai daina faɗin ta ba. To kada a daina faɗin gaskiya, a ci gaba da faɗin ta kamar yadda aka faɗa a Shagamu, a ci gaba da faɗa a arewa. Manya-manyan limaman mutum daga babban liman da muke da shi da kuma liman na biyu na Idrisa da sauran limamai na khamsu salawat da alaramomi da ta Qur'ani mai girma da 'yan agaji waɗanda suka gaji da waɗanda ba su gaji ba. A takbir, a takbir! Matan shugaba ashe suna da labarin za a yi wannan biki. Matan shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau suka ce to duk da shugaba bai ba su labarin ba sai lokaci ya kure, amma dai ranar su ba za a su a baya ba. Su matan su huɗu sun haɗa turamen atamfa guda 31, kowace malaria ba da turmin zani ɗaya.
Allah.
So muna addu'a Allah madaukin sarki ya musu albarka, ya wa dukiyar su albarka. Ran da 'ya'yansu za su zama marayu, Allah ya kula da 'ya'yansu har zuwa ranar tashin alkiyama. Da wannan muke wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya sake haɗa mu a aiki irin wannan. Za mu gayyaci Alarama Nasiru Sani Gwandu, sakataren majalisar alaramomi ta ƙasa baki ɗaya. Gangaren kafin gani ya ce ana magana gangaren da ya kawo magana gani kuma wanda cikin sa cike yake da shakku, sai ya ɗauko kira ya gagara gane wannan ma ne ko fadan ma ne ya kawo kokonto. Ya ce ai ba a maganar gani, ana maganar gangaren. Shi gangaren daga kansa sai a gangaro ba a wucewa, shi yasa aka ce gangaren. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Da ya karanta mana wasu ayoyin Alƙur'ani mai girma domin mu ƙara samun nishaɗi da neman albarka wajen Allah ga wannan aure da ke. Idan aka kammala za mu fita waje tare da shugaba da kuma shi abin nan honorable Sani Yaƙub da DG da daraktan agaji na ƙasa da limamanmu da shugabannin ƙungiya na Abuja da wayannan bayan Allah da muka ambata, domin mu bi inda shugaba zai danka wayannan mata. Wanda shi ake cewa gaskiya da gaskiya ba da ya sai da amana. Turamin gado da aka bara, ashe turamin gado a su ashe turamin gado masu zafi ne, ba irin na abin da ba ne. Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Ba ku da ne ya je Maka ya ga kaza na jujjuyawa inda ake gasa kaza a inji, ya ce gaskiya sai Maka, kaza ma ita ke gasa kanta da kanta. Eh, wannan gaskiya da gaskiya ke. A ga kowa wani babbar wurin sai yana dariya. Sheikh Albani, Sheikh Albani, fito daga nan gurin. A Sheikh Abubakar Baba, Allah ya kawo mana kai mun gaskiya. Kaga Allah yana karanta mana Qur'ani, bari mu wannan matashi da Allah ku yi kabara, ku kabara wa Ubangiji. Wai ya ce an zo sa masa yadda yake masa gaba. Wannan matashi ne da albarka, da ya yi karatu a ƙasar Masar, shi yasa za ku ga rawanin sa irin na limaman Azhar. Wato marubuci ne. Rabin Azhar ila ma'an Qur'an da shi Abubakar Abdul Gumi ya rubuta mujalladi 2.
Ƙwarai.
Shi ya masa sharhi daga mujalladi 2 ya koma manya manyan mujalladai guda shida.
Sosai.
Kuma da ya rubuta sai da aka kai malaman Azhar masana tafsiri da harshen Larabci suka duba suka ce kai komai ya tafi daidai, ba su gano kuskure a ciki ba. Aka ce a ɗauka a tura wa malaman jami'ar Madina, masana aƙida, masana hadisi, masana tafsiri. Su ma suka duba, suka yi addu'a, suka yi fatan alkhairi.
Allahu akbar.
Bayan nan aka dawo da shi Najeriya, aka ce na shugaban malamai da Gano kai da ɗan bin diddiki, je ka ga bin diddikin ka. Ya karɓa, ya je nazari shekara guda yana bi kalma bayan kalma, sai da ya kai ƙarshe, sannan ya sake dawo shugaba ya ce wa bawan Allah nan kuma sa addu'a. Ya yi ƙoƙari. Sannan aka ce akwai da Ahmad Gumi, shi ba a Kaduna, domin wani a zahari da ba ni kayan gidansu ne, sai daga kayan gidansu aka yi wa aiki. Don shi ma ya karɓa ya nazari.
Bayan ya gama ya ce shugaba, wannan bawan Allah kuma sa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka. Wani na faɗa muku littafi ɗaya ne, akwai littafai banda irin wayannan, irin at-tafsirul mawdu'i da littafai da ya rubuta. Sai mun addu'a, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin ya Allah.
Ita ƙungiyar Izala babu abin da ba ta da shi.
Gaskiya.
In kana takama da tilawa, muna da su Allah ba na su da su an kawo aljini ma za su yi masafa da shi. Idan kana takamar fiqh, muna da su Sheikh Tare ya Gombe.
Sosai.
Idan kana takamar rubuce-rubuce, muna da su da Tijjani ga su Abubakar Bama. Idan kana takamar agaji kuma, muna da su Engineer City, waɗanda tun farko da su aka fara. In kana takamar kai tsohon manomi ne, muna da su Sheikh Abdullahi Balalo. In kuma ka iya rigima, muna da su Kabiru Gombe. Ya da ƙara rayuwa albarka. Ana rawa bismillah.
Shi ne Abubakar ba
Wani matsala guda ɗaya ke fama da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya
Ya Allah.